Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 58. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Duk sati sai an kai ta asibiti ganin likita, ba kowa ne ke kai ta ba, kuma sai Yazid da baya nuna gajiyawa. Haka mahaifinsa lokaci-lokaci yana zuwa duba jikin Manal ɗin. Dan Ammi dai jikin nata da sauƙi, sai dai a ce alhamdulillahi. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Da wasu gidan ne na bai hana Yazid da mahaifinsa ci gaba da hidimta musu ba. Musamman ɗawainiyar asibitin Manal da ke fama da jinya. Duk da ba a kwancen take ba, da ka ganta dai ka san tana fama da jarabawar ciwo. A haka dai suka yi kusan yin wata 9 abubuwa suka fara daidaita musu. Babban ɗan Ami ya ce yana son auren Ami saboda halin matarsa ya fara isarsa. Amma me sai rigima ta nemi ƙaurewa. Ana cikin wannan halin Allah ya kawo dattizan arziki gidan. Wato Alhaji Usman Chalawa, mahaifin Yazid. Ya zo domin duba su duk Juma'a kamar yadda ya saba. Ganin rikicin da ke faruwa, babu wani ɓata lokaci ya ce shi yana son Ami da aure. Dan ya fahimci lallai an zo wata gaba da su Ami za su iya fara fuskantar ƙalubale a gidan. Shi kuma haka kawai tausayi bayan Allah ke bashi. Ko dan shi ma ya ɗanɗani irin makamanciyar rayuwar ne a baya, oho. Allah sarki Ami. Dan kawai samuwar maslaha ta amincewa Alhaji Usman Chalawa. Dan fata fatan raba kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin Nena da surukanta da 'ya'yanta. Sannan tana ma 'ya'yanta fatan kyakkyawar rayuwa. Ta kuma fahimci hakan ne a nan gidan Nenan da wahala a dace da hakan. Dan a yanzu hakan ma Shahida da Amal suyar awara suke a nan ƙofar gida don rufa makai asiri. Kasancewar suna kwaɗayin komawa karatunsu. Alhaji Usman Chalawa dai da gaske yake, dan sati guda kacal da yin wannan maganar aka ɗaura aurensa da Ami. Sati na sake zagayowa ta tare a gidansa. Tarewar da ta sa suka fahimci a ce ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. Ga kuma matansa 'yan balaja'u, musamman ma uwar gidan mahaifiyar Yazid, yaran kirki. Amma sai Ami ta daure ta jure ko don yaranta su sami kyakkyawar rayuwa. Sun kuwa samu. Don su duka Alhaji Usman ya mai da su makaranta, har Manal da ta ɗan fara samun lafiya kaɗan-kaɗan. Sai dai maimakon SS3 da ya kamata a ce za ta shiga a yanzu, sun mai da ita SS1. Ruwan addu'ar da Ammi ke bata da janta a jiki da ‘yan uwanta ke yi da wanda Daɗi ke mata. Da kuma taltalin da Yazid ke yi mata, duk da dai uwarsa ba ta so. Ita kuma Mama Nal ɗin ma bata saki jiki da shi ba saboda wani abin kan tuno mata da Ajwat. Hakan ya sa alhamdulillahi ta ɗan fara sakin jikinta. Duk da dai nan ɗin ma akwai ƙalubale daga matan gidan da yaran. Sai dai bai cika damunsu ba, musamman Manal da a yanzu ta zama shiru-shiru miskila marasan magana. Idan ka ga murmushinta sai Ammi ko ‘yan uwanta. Ta tattara hankalinta gaba ɗaya akan karatunta da ibada. A haka ta kammala sakandare ɗinta. A kuma lokacin Ami ta sake haihuwa ta biyu a gidan Alhaji Usman Chalawa. Kamar yadda na farko ya kasance namiji, na biyu ma namiji ne. Still kuma a lokacin aka yi mashahida da Amal aure. Kuma dukkansu Daɗi ne ya zaɓa musu mazajen. Bayan bikin Manal ta fara zuwa jami'a ita ma a nan Zaria. Kullum kai ta ake a ɗauko ta, don direba na musamman Daɗi ya ɗauko mata. Gefe ‘yan uwanta na hidima da ita, Ammi da Nena na ba ta kulawa. Sai dai duk da canzawar komai akwai abubuwa da yawa da har yanzu sun kasa canza kansu a gare ta. Musamman wasu a cikin ɗabi'un da a baya ba nata ba ne. Kamar karatun English novels da a baya ba ta yi sai a Juwat. Saka gilashi a ido da makamantansu da yawa, waɗanda a baya duk ɗabi'un Ajwat ne. Amina lura da ita, sai dai bata taɓa yi mata magana akan hakan ba. Dan ta san sai a hankali Manal ɗin za ta manta komai. Sai kuma yanayin ciwon ta ya taka rawar gani sosai. Na sauƙaƙa tanka matan akan irin hakan gudun abin da zai je ya dawo. Tana shekara ta biyu a jami'a Yazid ya fito mata da ainihin abin da ke ransa game da ita. Bata wulaƙanta shi ba kuma bata amshe shi ba.
Ta dai ci gaba da girmama shi kamar yadda ta saba. Don sosai take matuƙar ganin girmansa da ƙimarsa a cikin idanuwanta da zuciyarta. Da farko ya so a yi bikin sai ta ci gaba da karatun a gidansa. Sai uwarsa ta tada tijarar ƙin yadda, haka aka yi ta kai ruwa rana dai. A haka cikin amincin Ubangiji ta kammala karatun da ta fito da sakamako mai kyau. Bata wani jima ba ta wuce bautar ƙasa a Jos. A can ne ta haɗu da Zaliha da Anisa. Da su ma hidimar bautar ƙasa ce ta kawo su Jos ɗin, 'yan Kaduna ne. Nan ba suka ƙulla ƙawance, duk da kuwa ba wani sakin jiki take da su ba. Ba su fi wata guda ba suka haɗu da Arke. Sun je siyayya wani shago ne, shi ma ya zo, shi ne fa yadda ATM card ɗinsa ba tare da ya sani ba Manal ta tsinta ta bashi. Wannan ita ce farkon haɗuwarsu kuma silar tushen alaƙar da ke a tsakaninsu yanzu. Duk da da farko ba ta kula shi, amma ya ta nace ba tare da nuna gajiyawa ba ko da a fuskarsa. To masu sauraro, mun dawo labari. Yanzu kam sai mu ga wane mai rabo da Amal ɗin. AA Darma da a baya ya furta babu soyayya duk da tas'asar da ya tafka? Ko Yazid da ya taka rawar gani a wata gaba ta rayuwarsu mai tsanani da wahala. Kuma da shi da mahaifinsa da dukiyarsu da ƙarfinsu da mutuncinsu. Ko kuma Arke da ya tsinci dami a kala. Ya kuma nuna juriya da haƙuri akan dukkan ja da Manal ɗin ta ɗinga masa a ƙasa. Ya kuma taka tasa irin rawar ganin shi ma a yanzu, ko kuma mu ce yakan takawar. Ga tarihin Manal da alaƙarta da AA ya sani. Zai kasance a kan bakarsa ko shi zai janye ya bar ma AA da Yazid fili ne? Da gaske AA ba son Manal yake ba a wancan lokacin kamar yadda ya faɗa? Sai yanzu ne ya fara son nata. Ko kuwa akwai wani ajiya a duhu ne da ya kamata mu sani? Abin fa da yawa, mu je zuwa kawai masu sauraron mu. Dadi shi ne ya lallaɓa Manal da su Shahida fitowa wajen baƙin Giro. Gwaggo kakarsu, sai Babu mahaifinsu. Sai Malam Aƙilu ƙani ga Baba Haruna. Wanda bayan barowarsa Ami daga Giru ya auri Gwaggo. Zama kawai su Manal suka yi ba tare da sun kalli kwa ba, ballantane shi gaishe su. Sai Daɗi ya musu magana sannan suka gaishe su ciki-ciki. Dan Manal ma bakinta kawai ta motsa. Babu ne kawai ya amsa cike da zumuɗi, idanuwansa cike da ƙwalla yana kallon 'ya'yan nasa. Kuma farin cikin rayuwarsa. Ita kanta Ami ɗin satar kallonta yake yi. Zuciyarsa na matuƙar rawa da ganin ɗimbin canzawar da ta yi. Canzawar da a yanzu idan ya ce ya taɓa aurenta wani sai ya galla masa maruka kafin ya ƙaryata shi. Dan shi duk ya rame ya lalace, tsufa ya taso masa saboda ciwo. Ga zaman ƙauye da canjin rayuwa, tamkar bai taɓa zaman aji a rayuwarsa ba. Ga fitinar yara guda biyu da Allah ya bashi tare da Selu amaryarsa. Ɗansa namiji Shalele ya zama fitinanne a garin Giru da kewaye. Sai mace da take bi masa, ita ma dai marabarta kaɗan ne da namijin. Dadi ne ya katse shirin da ɗan gyaran murya kafin ya ɗaura da sallama, dukkan suka amsa. Ci gaba ya da faɗin, alhamdulillahi na kasancewar ma'ana. Kafin komai zan fara da nasiha a gare mu baki ɗaya, musamman akan ku ku yarana. Ina roƙo ku yi haƙuri da koma menene zukatanku suke tunawa da suka faru a baya. Ba a fushi da iyaye, ba kuma a su, sai dai idan aka yi abin da zai zamo saɓon Allah ne. Kuma menene ya faru ya riga da ya faru ya wuce. To a bashi ya wuce ɗin a tare gaba. Yau ga mahaifinku sun zo gare mu da muhimmiyar magana kamar yadda suka faɗa. Sai dai ba mu kai ga tattauna ta ba Allah ya kawo ku. Dama a nawa shirin shine na buƙaci ganin ku gobe idan Allah ya kai mu. Sai kuma Allah sai ya sauƙaƙa. Sake mai da hankalinsa ya ga Babu, fuskarsa da murmushi ya ci gaba da faɗin. Ina ga tunda Allah ya sauƙaƙa ga su sun zo kafin ma mu neme su, ya kamata mu tattauna ko? Haka ne, cewar kawu Akili ya gyara zamansa. Sai kuma cikin dakiyar murya ya ci gaba da faɗin. Kamar yadda ka faɗa, abin da ya faru ya riga ya wuce, haka ne Alhaji. Da haka maganar tuna baya da an yi kaza da an yi kaza, babu zancen maimaita shi ko kuma ta da shi. Dama mun zo ne akan batun ita Manal. Wanda yake neman aurenta ne je gare mu a satin da ya gabata kuma mun bashi. Saboda dalilin ganin shi ɗin mutumin kirki ne da muke da tabbacin zai riƙe ta da mutunci. Kamar yadda muka samu sauran 'yan uwanta a mutuncinsu.
Cikin mamaki da ruɗani Ammi da Nene da su Manal duk suka kalle sa. Yayin da Dadi ya kasa jurewa shi ma. Dan shi zatonsa haƙuri suka zo ba su da neman yafiyar su Ammi akan abin da suka aikata musu a baya. Ashe wata fitina ce kuma suka zo da ita. Me neman aurenta kuma? Wane ne shi haka da munan ba mu san shi ba, cewar Dadi da mamaki. Wani irin ɗaura fuska Gwaggo ta yi, babu ne zai yi magana ta harare sa. Cikin isa ta ce masa sunansa Alhaji Bukar. Sanata ne babba a ƙasar nan, kuma mu mun bashi. Mun zo ne ma saboda mu tabbatar muku mun bashi. Sannan mu wuce da ita can Giro, dan nan da sati 2 za a yi biki kamar yadda ya buƙata. Tuni zufa ta gama wanke Dadi. Ya dai daure da ƙyar ya maida dubansa ga Manal da take masu Gwaggo wani irin shegen kallo. Sai dai bata ce uffan ba. Manal, Dadi ya kira sunanta a hankali. Juyawa ta ta amsa kana ya ce mata, "Waye kuma Alhaji Bukar?" "Dadi, ban san shi ba ne kam, ba kuma na buƙatar saninsa. Sai dai ina roƙonka cike da girmamawa da ka faɗa waɗannan mutanen su bar mana gida su koma inda suka fito. Idan ba haka ba wallahi wallahi sai na kawo musu human right." Sai kuma ta miƙe a hankali tana duban Gwaggo da wani irin ƙasƙantaccen kallo. Ke kuma idan kina buƙatar mutuncin furfurar kanki? Ke kuma idan kina buƙatar mutuncin furfurar kanki, ki yi gaggawar tarkata komatsanki ku kama gabanku. Ashe kina da baki da ido da kwallin kwaso waɗannan ƙazaman ƙafafuwan naki zuwa gare mu? Kin manta mu ba jininki ba ne? Kin manta a yawon ta zubar uwarmu ta samo mu? Kin manta ba za ku haɗa zuri'arku da lalatacciya mai ɗauke da cikin shege ba? Kin manta? Kin manta da yawa? To kar ki yadda ki bari na tuna miki, dan tunawar na nufin shiga ukunki. Dan kina iya bambance su wane ne a gaban ki ki koma inda kika fito, in ba haka ba kuwa ko? Ya saki wani irin murmushi da jinjina kanta ta yi wuce wata da karkaɗa ma Gwaggo yatsa na tabbatarwa. Har ga Allah Gwaggo ta yi matuƙar tsorata da yanayin Manal. Eh, ta san daman yarinyar tun tana ƙaramar ta fitsararriya ce. Amma bata san rashin kuyar ta har ya kai haka ba. Da ƙyar ta iya ƙarfafa zuciyarta ta mai da dubanta akan Ammi. "Asiya, ni ‘yarki ke ma wannan ɗiban albarkar a gabanki kina jin ta?" Murmushi sosai Ammi ta yi kafin a karo na farko ta sanya idanuwanta cikin na Gwaggo. Me yake son na ce da ita talle? Talle? Asiya, ni ke kira da talle? Gwaggo ta faɗa a ɗan zabura tana katse Ammi. Murmushi Ammin ta sake sakin mata. Sai kuma ta ɗan taɓe bakinta ta ce mata, "Ni na san sunanki, tunda shi na tashi na san ana faɗa miki. Tabbas kamar yadda Manal ta faɗa ku yi gaggawar barin gidan nan tunda mutuncinku. Don wallahi ba zan hana ta ɗaukar dukkan matakin da ta yi niyya ita da 'yan uwanta ba. Tun farko ma da na san abin da ya kawo ku gidan nan kenan da ba za ku zo ku zauna ba balle ku shigo nan. Amma kun ci arzikin mahaifina da ya fito daga gare ku. Haka mijin aurena da ya ce na saurare ku. Dan shi tuwo-tuwo ne dai ba a canza masa suna. Amma waɗannan yaran ba ku da wani hurumi a kansu. Dan da bakinki kin tabbatar ma duniya ba jinin ɗanki ba ne. Shi ma kuma ya tabbatar da hakan. Idan duk kun manta to maza maza ku je ku sake sabon tunani. Dan tuna hakan zai yi matuƙar taimaka muku. Idan kuma na sake ganin ƙafar ɗaya a cikinku a cikin gidan mijina na rantse da Allah sai kun yi da na sani da dadamar sani na. Yarinya ta kuma tana da mijin aure. Kai, ko da ba ta da shi gara na jera ta ne ta kallanta a matsayin kayan adon ɗaki. Da a ce ku ne za ku zaɓa mata mijin aure. Asiya, Dadi ya kira sunanta a hankali yana mai riƙo hannunta. Ƙoƙarin fuskewa Ammi ta idanuwanta cike da hawaye. Dan gaba ɗaya neman burkice musu take yi kamar ba a Ammi sarkin haƙuri ba. Dole miƙe tare da janyo ta jikinsa kawai ya rungume. Murmushi ne na da ko a bata furta bata saki. Haka ma Shahida da Manal sai suka miƙe suna wata iriyar dariyar shaƙiyanci. Dan su kam ai ba sai sun ce komai ba. Auta ta gama komai ita da Ammi. Babu kam rawa jikinsa ya fara yi, da sauri ya dukar da kansa ƙasa hawaye na cika masa idanuwa. Yayin da Gwaggo ta gama wacewa a zaune ita da kawo a ƙilu. Oho, ko a jikin Dadi, dama ya yi hakan ne da gayya. Duk da sai da ya yaƙi kansa matuƙa saboda kunyar Nene. Kusan minti 1 tana jikinsa kafin ya ciro ta a hankali ya zaunar da ita, shi ma ya zauna a kusa da ita.
Kallon su gwagwaye babu kunyar su ko ta sisi ya ce musu, "Ina fatan ba sai mun ci gaba da wata jayayya ba. Amma ni zan ba ku haƙuri. Insha Allahu kuma za mu zo gare ku domin neman auren ita Manal ɗin. Dan kamar yadda mahaifiyarta ta sanar muku, tana da mijin aurenta a hannu." Wata iriyar miƙewa kawo Aƙili yayi a fusace yana kallon Daɗi. "Alhaji, mun zo nan ne domin mun mutunta. Don haka kada ka zubar da wannan darajar. Kar kuma ka biya wa shaiɗaniyar can Asiya. Dan za mu iya yin komai a wannan karan akan yaran nan." Murmushi kawai gwaggwate, haka ma Daɗi. Sai ne na ce wannan karan ta furta cewa, "To shikenan, ku yi dai a hankali." Harare ta kawo Aƙili yayi, haka ma gwaggo. Babu kam da har yanzu kansa ke ƙasa sai share hawaye yake, cikin sanyin murya ya ce, "Gwaggo, dama na ce muku abin da ake shirin yi kuskure ne. Sannan mutumin nan wallahi bai dace da Manal ba. Kada kuɗi su rufe muku idanuwan ku ko. Rufe mun baki shashasha kawai sallamamme, an ƙi a bari ɗin. Mu da su kuma mu zuba mu gani ɗan halakka fasa, dalla tashi mu wuce." Komai babu bai sake cewa ba, ya miƙe. Aka suka fice yana waiwayen Ammi da ta ɗauke kanta gefe. Amma mutanen nan suna da ƙarfin hali gaskiya, tabɗe jam. Barmishi Daɗi ya da kallon ne da ta yi maganar. Sai kuma ya kau da kai cike da girmamawa ya ce, "Bayin kansu ba ne ne na kuɗi ne ke ingiza su. Amma insha Allahu zan bincika wane ne shi wannan Alhaji Bukar ɗin da suke faɗa. Kar ku wani damu da su, insha Allahu babu abin da zai faru. Ina ganin kawai a haɗe auren nan da na Manal ita ma shine kawai maslaha. In ba haka ba za su iya zagayewa su ɗaura mata aure da mutumin nan fa. Eh, kai ma ka zo da magana mai muhimmanci. Amma su ma sun san bai su isa su yi haka ba. Idan har aka ɗaura wa Manal aure don saboda su ne ma, ai mun ji tsoron su kenan. Ka bar su su yi duk abin da suke tunanin za su iya yi. Dan ni ma so nake su yi ɗin domin allura ta tono garma."
Kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa ta kashe wayarta in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa Ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.